Wala taqsimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Rayuwarka kaf, ka zauna ka auna rayuwarka kaf a kullum, ka duba a kaso 10, ka raba ta kaso 10, kaso 80 addini, kaso 20 shine za ka raba wa komai. An ji? Wallahi mutuwa aiki ne, an shirya ba a shirya ba, wallahi tafiya aiki. Ka toshe kunnuwanka da yabo da zagi, kowane ɗaya kar wanda ya burge ka a ciki, kar yaban ya burge ka, kar kuma zagin ya baka haushi. Da mutum ya yabe ka, ka ce ina ma Allah ne ya yabe ni haka. An ji? Wallahi yaban Allah shine yabo. Wallahi duk wanda ya yabe ka ba yabo sunan wannan ba. Ka tara hankalinka, duk wanda ya yabe ka gaba sai ya ce sai dai kuma haka ne. Girmamawa, mutuntawa, duka addini ya zo mana shi. Da wanda yi karatu da wanda bai karatu ba, in dai babba ne, wajibi ne a girmama shi, wajibi ne a mutunta shi. Amma mai addini shine yake sanin. To mai karatu shine mai addini? Eh, ana iya samun mai karatu mai addini, ana iya samun kuma sabanin haka. Wanda in tarin karatu da yawa ya zama baya practical da abin da ya shafi addini. Ana jina?
Ya mutu ne yanzu. Ya mutu ne yanzu.
Wanda zai zama yanzu misali a addinance, ai ƙarya ba kyau ko? Ƙarya ba kyau. Ƙaramin laifi ne ko babba ne? Na? Ƙaramin laifi ne ko babba ne? Babba ne ko? To kai kokawa da kanka sai ka raba kanka da shi. Ba wata ƙarya da zan yi wai saboda wai ai ta halatta. Ka tattara ƙarya ko ma wace iri ce ba za ka yi ba. Cikin Ƙur'ani Allah ya tsine wa maƙaryaci wajen 82 aya ɗaya aya 82 ta tsine wa maƙaryaci. Da zarar ka barta, ka bar a shari'a. Wannan aiki ne fa wanda za ka yi kokawa ta ƙarfin cin tuwo za ka yi, ba wai da wasa ake addini ba. Da yawa mutane ɗauka suke kawai shikenan ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, an gane? To ka shigo, me ya rage? Sai aiki. Innal ladina amanu, an yi imani ko? To sai me kuma? Wa amilu salihat. To idan aka zo kuma aikin, to kuma sai a haɗu da ƙalubale. Idan ka tuna manzon Allah, wallahi wallahi ba a kwanta ba. A yi nan, a yi nan, a yi nan, a haɗu da ƙalubale kaza, a haɗu da ƙalubale kaza, a haɗu da ƙalubale kaza, amma wannan bai sa an daina ba ko? Haka ne? To yanzu ƙalubalen da muke fuskanta ba ƙalubale ba ne na mutane, ƙalubale ne na kawukanmu. Yaya zan gyara addini na? Ya za ka gyara addininka? Ya zan wayi gari? Ka gwada daga yau wannan magana da nake faɗa, gobe wace rana? Na? Lahadi. Dan Allah kowa ya sa wannan a ransa, ya ce daga gobe Lahadi, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha a jam'i zan yi. Ka ji yaya jikinka zai yi.
Kwana 3 ka yi haka ka gani, ba sai ka yi addu'a ba, ka yi sati ka ga kana yin wannan, ba wacce ta kuɓuce ma, ka gani al'amuranka ba za su fara gyaruwa ba. Idan fa ka mutu, kai ne ka mutu, komai ‘'ya'yanka, komai ‘'yan uwanka, komai danginka, kai kaɗai ka mutu. Da an je an tona ƙasar nan, an je an saka, an mayar, an rufe, an gama da babunka. Za a zo da ‘'yan uwa da abokan arziki a yi jimami kwana 3 ko 7. Yanzu na gama ba kasafai ake kaiwa bakwan ba ko? Ba kasafai ake kaiwa bakwan ba. Na? Da an kai ne ma yanzu ake tashi. Eh, sai kowa ya sallami kowa, ba dan Allah ba. Me yasa? Saboda halin da ake. Ni zai ku sa nan juya, ku sake motsawa kuma in sake juyo. An fahimta ko? Ka nutsu. Me ka zo yi duniya? Kuma daga nan ina za ka tafi? An ji? An ji ne? Me ka zo yi? Kuma daga nan ina za ka? Abu na uku, akwai fa masu sa ido kuma suna tare da kai, suna kallon ka. Saboda haka a yi ƙoƙari a yi iyayi farali wanda Allah ya ɗora mana farilla, kowa ya sani. Ka yi iyayenka wajen ƙoƙarin saukewa. Idan ka yi haka, kai ta shafa. Idan na yi haka, ni ta shafa. Kar ka shagala da zagi da aibatawa da kallon wai wane maƙiyi, wane maƙiyi. Duk wannan abin ne zai shagalatar da kai. Duk ƙiyayyar mai ƙiyayya da mai hasadar mai hasada, abin da duk Allah ya rubuta ma ba wanda ya isa ya hana ka kai wannan gurin. Haka ne ko? Da ka ɓata lokacinka kake kan maƙiyi ko mahasadi, ya je ya ta yi. An fahimta ko? Kai dai abin da aka ce ka yi, ka tsaya ka yi. Me aka ce me? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Mun zo ne dan mu bautawa Allah. Haka ne ko? To yaya za mu yi bautar? Da yawa an ce addini, abin da mutane suke ɗauka, in na zo na yi sallah, na yi azumi, na yi aikin haji, na yi zakka, dama ga la ilaha illallah a bakina, na gama. A'a, ginshiƙan ne. Kowane ɗaya a ciki a ƙarƙashinsa akwai ‘'ya'ya. Bayan ‘'ya'ya sannan akwai wato ibada, ba ita ce mai wahalar ba. Akhlaqul hamida, ɗabi'o'i kyawawa, waɗannan su suka fi kowanne wahala. Ya kake mu'amalarka da maƙwabcinka? Ya kake mu'amalarka da iyalanka? Ya kake mu'amalarka a wajen aikinka? An fahimta ko? Yaya kake yi? Duk lokacin abin da ke janyo rigimu tsakanin al'umma gaba ɗaya, mutane suna yin wato ɗaukan wato mutane, ka ce wai kai Allah ya kashe ka, duk wanda za ka yi mu'amala da shi, za ka yi mu'amala a yadda kake, wallahi za ka yi taɓatawa da mutane. Duk wanda za ka yi mu'amala da shi, sai ka sako ka yi mu'amala yadda yake, to sannan za ku zauna, zai fahimce ka. Ba a gane ba, ba a gane ba. Malam Abdullahi, ka gane? Yanzu ba yaro ba ne can? Idan ya taso sai mun ko a nan ɗin sai mun tambaya, daidai yake da tambayar da Usman zai mu? A ce tambayar iri ɗaya ce, ansar daidai zan ba su? Na? Idan na ba shi ansar da zan ba wa Usman, ba zai gane ba. Haka ne? In na sakko level ɗinsa na bashi ansa, zai gamsu. Wannan shi ke janyowa ana ta rigingimu tsakani. Kuma duk abin da ba a sa ka ba a ciki, ba a ce shiga ba, ba ruwanka da wannan. An ji? Abin da kake ciki kuma kar ka fita.
Kuma duk lokacin da zaka buɗi baki kai wata magana ta fita daga bakinka, wanda za ka yi wa, ka auna ta tukuna, in na faɗe ta ya zai fahimce ta. Duk wannan addini ne. A zo wajen manzon Allah a kalla, a zo gidan annabi a ga yadda annabi yake mu'amala da iyalansa. Ka kalli yadda annabi yake mu'amala da ainihin sahabbansa. Wata rana ina karanta wani littafi, na zo ni wata mu'amala da annabi da yayo da wasu mutane sun zo gurinsa ziyaratan. Wallahi ba musulmi ba ne, wallahi ba musulmi ba ne suka zo, ba musulmai ba ne, amma sun yi wa annabi wani karamci a can. Da suka dawo suka zo kawo ma ziyara, la ilaha illallah, da ya sauke su aka kawo abin da za a sa a baki, annabi miƙewa yi, ya ɗau abin yana zubawa yana miƙa musu. Sahabbai suka miƙe suka ce ya Rasulullah ya kawo a ya ce a ni ne zan musu hidima da kaina. An ji wannan duk menene? Mu'amalat. Kar ka yarda cewa dan na fahimci wani abu na addini iri kaza ka ce al'umma kowa sai ya hau kan wannan, wallahi kuskure ne. An ji? Wannan mu'amalar mai kyau ita za ta fusgi mutane. Idan ka raba waɗanda suka shiga musulunci kaso 100, kaso 70 mu'amala ce ta annabi ta fusgo su. An ji da kyau? Mu'amala mai kyau, ɗabi'a mai kyau, mutuntawa, darajawa, ƙimantawa. Akwai waɗanda ba musulmai ba ne a zamanin manzon Allah, sun zo masa ya miƙe ya daraja su. Misali sun shigo ta nan, ya hange su, ya miƙe, ya je ya taro su. Idan annabi zai kalli kansa, wa annabi zai risanawa a duk duniya da lahira, da inda ba duniya ba ba lahira ba, babu ko? Amma shi annabi makaranta ce wacce ta fi ƙarfin university. An ji? Ko yaya kake, ko waye kai, an ya koyar da irin subject ɗinka. Abinda nake nufi, ya koyar da irin yanayinka. Idan mai haƙuri ne kai, an koyar da masu haƙuri ga irin yadda ya kamata su yi, masu saurin fushi ga irin yadda za su yi, masu fusata an gane ga irin yadda za su yi. An ji? Saboda haka ba a karanta littafi farko daga ƙarshe ko a ɗau ƙur'ani ana ta karantawa, ba iya nan ake da buƙata ba, har mu'amala. Girmama mutane tsakaninku da junanku, abokanku, ku mutunta juna. Miƙa hannu kawai za ku yi, ku gaisa wa juna, kana risina ma yana risina ma, wannan shine addini. Da za a tambaye shi da kai da wane, da mutum ɗaya zai zo ya zaga ya zo gurinka ya ce wane da kai da wane kowa ya fi? To wanda aka yi wa tambaya cewa zai wancan ne. Shi ma da za ka koma ka same shi ka ce da shi da wane da wane wa ya fi, shi ma cewa zai da kai wane ne. An ji ne? To haka ake so mu'amala ta zama. Makaranta da kuke zuwa ana yin karatu, ba karatu zalla ake so ka iya ba, a gan shi a gidanku, yadda kake girmama mahaifinka, yadda kake girmama mahaifiyarka, yadda kake girmama na gaba da kai a kan hanya, a maƙwabta, a unguwa, a ga yadda kake daraja mutane. Ba ɗabi'a da ta kai wannan a wajen manzon Allah. An fahimta ko? Ba ɗabi'a da ta kai wannan. Amma wajen sallah, wajen azumi, wannan ibada ce wacce idan ka zauna kana yi kai kaɗai ta shafa. Amma mutunta mutane idan ka yi, wani zai kwaikwayo ya yi. An fahimta ko? In ka daraja iyayenka, wani zai kwaikwaya.
Akwai ibadar da idan an yi ta ko ba dan Allah aka yi ba za a samu lada. Daga ciki akwai biyar iyaye. Ko ba dan Allah kai ba za ka samu lada. An fahimta ko? Da shauransu akwai su daban-daban irin waɗannan. Saboda haka a nutsu, wannan rayuwar da kuke kalla kamar yadda ka san ɗaukewar wutan NEPA, to haka rai yake. Kuma kullum ina gaya muku, mutuwa da rashin lafiya ba su da alaƙa, ba su da alaƙa. Yana tafiya ne in sun ci karo shikenan, amma ba rashin lafiya ba ce. Shi yana nan a zane zuwa lokaci kaza ne, ko a me kake, akan hanya kake, a tafa kake, sallah kake, zagi kake, bariki kana can gidan mata kake, gidan giya, shan giya kake, wallahi da an zo kawai za a zare shi ke. Kuma in aka zare ka kana saban Allah, ka mutu ba imani. An fahimta ko? To ina mana fata na mu nutsu, ka yi ƙoƙari iyayi, kaga ka zauna da kowa lafiya. An fahimta ko? Ka yi iyayenka, kaga ka zauna da kowa lafiya, ka tsaya ka nutsu, ka tunani, wai kai kuwa akwai wani wanda ko baka shiri da shi a duniya? Ana ji na? Ka tsaya kawai ka nutsu, wai a duniya ko akwai wanda bana shiri da shi? Ka gano. Ce ka ai babu. Yawwa, haka ake so. Sai dai shi yana yi da kai, amma kai ba haka kake da shi ba. An fahimta ko? Kai baka sani ba. To haka ake so. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Musulmi su gaba ɗaya su zama sun yi haka. Banda zagi, banda aibatawa, banda a'a ku ne kuka fi iyawa, ku waɗancan ba ku iya ba, duk ba shi ake nema. So muke idan Allah ya tashi alƙiyama mun je lahira gaba ɗaya mu kowa a ce kowa ya yi daidai a shiga aljanna. Idan ka ce ɗaya ya tafi wuta, to me ribarka? Annabi ka wahalar. Shi ne, shi dai ba zai bar musulmi ɗaya a wuta ba. Ya dinga ainihin zarya tsakanin aljanna da wuta. Wane fito, kai ma fito, kai ma fito. Tun an sa wazani a lahira na sallah, na wato tsefewa, to za kuma a zo a ajiye su gaba ɗaya, sai a ce misƙala zarratin minal imani. Ko da mutum yana wuta, in dai ya mutu cikin musuluncin nan, a ce to kai fito, kai fito. An ce saboda tsabagen kwashewa da manzo Allah yake yi, yana sa su cikin aljanna. An ce shedan ma sai ya dinga daga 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 kai, ko manzo Allah zai ce shi ma ya fito. Saboda haka da Allah ayi ƙoƙari mu gyara zukatanmu, mu gyara zukatanmu ta yadda zaka gane in mai iyali ne kai, yadda za ka yi da matarka lokacin da ainihin ta ɓata ma rai. Za ka yi ra'ayinka ko kuma a'a za ka duba yaya addini ya ce. Za ka kalle ta kallon da za ka haɗa kanka da ita. Ka san mafi yawanci mutane ƙwaƙwalwarsu sai su ɗau matansu, hankalinsu da shi suke gwada mace. Sai ga ana ta rigima, kai so kake wai sai ta yi kaza, dama haka take yi. Maƙwabcinka ya yi ma wani abu, ka auna shi, kai masa uzuri ta kaza, ta kaza, ta kaza, ka mu'amalance shi mu'amalar da in ta wata a haka ya taho zai fahimce ka ya gyara. Muna roƙon Allah, Allah ya fahimtar da mu gaskiya ya ba mu ikon binta, kuma ya fahimtar da mu ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Abinda Allah yake so mu yi, Allah ka azurta mu da yinsa. Abinda duk Allah baya so da mu da zuriyar mu, Allah ka hana mu yinsa. Waɗanda muka rarrasa a cikin wannan unguwa da shauran unguwoyin musulmi baki ɗaya, Allah ya jaddada rahama gare su. Matasa waɗanda sun gama makaranta ba su aiki ba sana'a, Allah ya kawo musu sana'o'i. A ko ina suke na musulmi, Allah ya ba su sana'o'i. Masu sana'o'in kuma Allah ya sanya wa sana'o'in albarka dan alfarmar annabi da albarka addinin Islam. Idan da tambaya a yi minti 2 sai mai addu'a.